Su da gaskiya ne, Malam Abdullahi.
Kawai tsaye ba su da gaskiya?
Babu ba mutane ne masu aƙida ba, da kuma suna tunanin makomarsu. Idan wasu su suna yi ne dan suna tunanin ita da yake ta wannan gwamnati na jam'iyyar APC ba mai adalci ba ce, ko sun ci zaɓe ma za su iya karɓar zaɓen daga hannunsu a kotu. To su kuma suna kwaɗayin dawowa na biyu, dawowa na biyu.
Kujerar.
Saboda haka mafi yawan su abin da ke gan duk wanda yake kan kujera na farko yana neman na biyu, abin da yake tsorata shi kenan, ba wani abu, Malam Abdullahi.
To shi ya suke wannan tsoron me? Bayan suna ganin cewa ba su yarda cewa Allah ke ba da mulkin nan ba, kuma shi ke karɓa a lokacin da ya so, a lokacin da yake buƙata.
A'a, ai Malam Abdullahi, abin da zaka duba, zaɓen da ya wuce a baya, da yawan gononi sun tsira daga hannunsu saboda wani negotiation da aka shiga ne. In ba haka ba duk za su karɓe abubuwan tun daga farko, tun daga kotu ai. Idan ka duba ka ga, in ka tuna, za ga Sanata Kawu Sumaila yana cewa akwai alkawarin da aka yi kuma su Kwankwaso sun saba, saboda haka ne shi ba kuma ba zai saba alkawari ba. Ai alkawarin shine in an bar su za su koma APC. To irin wayannan abubuwan ne da yawa a tsakaninsu akwai wayannan alkawuran. Su ba su iya cika wannan alkawari ba a wannan lokaci da aka yi. Yanzu kuma suna ganin ga zaɓen yana zuwa, sun riga sun lalata jam'iyyar su, ba su da ƙarfin gwiwa cewa za a iya kafa gwamnatin nan watakila. Saboda haka kar kuma a je a tafi zaɓen nan a haka, ko da al'umma su sun zaɓe su, za su tunda ita wannan gwamnati kotu gaban wani dan department ne daga cikin jam'iyyar gwamnati, daga cikin gwamnati, za su iya gaya musu abin da suke so kuma za su yi musu.
Wato dai kana nufin tsoro ne, ba wai farin jinin jam'iyyar APC ba ne yasa suke wannan ruturuwa.
A maganan farin jini kuma akwai ne, Malam Abdullahi, ga jam'iyyar da take gana mutane azaba kamar su suka halicci mutane, Malam Abdullahi.
Eh to kaga wani zai ce ai kila adawa kake yi saboda ka san.
A ai babu wani wanda jikinsa bai ji a jikinsa ba. Ai ta Buhari, marigayi Buhari, ko ga jiki magayi, ba wanda jikinsa bai kai masa ba.
Au, har dan jam'iyyar APC din kana cewa su ma suna jin jiki?
Malam Abdullahi. A ƙwarai da ƙwarai da, a ba kasuwa ne muke zuwa ba, ba wani abubuwa da yawa muke tare, gona ma gona ne, ba tare muke zuwa ba, ba tare muka sai taki da su naira 50,000 50 da wani abu ba. Ai duk da su a ciki.
To amma kuma wannan jam'iyya da ka ce kuna sai taki 50,000, amma kuma yanzu buhun masara bai wuce 20,000 zuwa 30 ba. Kaga kenan ashe mutane tunda za su a'a, mutane fa suna murna abinci ya sauka.
Malam Abdullahi, ai Malam Abdullahi, ba alheri ba ne a ƙasa ai. A'a, to mun ai ba su gane ba ne.
Ba su gane me ba.
Ba su gane halin da za a sa su a ciki ba.
Kamar ta yaya?
Yawwa Malam Abdullahi, ai yanzu idan an kase ana sayar buhun masara 15,000 ko 20,000.
Eh.
Ba dan wani abu ba, saboda an hana masu kiwon kaji su sayi masara a hannun manoma, an ce su siyo ba za su biya duty ba ko. To yanzu ga yana manomi ba sai ya sai da masara buhu 4 ko buhu 3 sannan sai buhun taki ɗaya. Gobe zai saya ya noman. Ai ba yau ake ji ba, baɗi in Allah ya kai mu mutane sun yi noma fa ya za a yi?
Eh to a ce
Ai danjan da yake cikin wannan lamarin kenan, Malam Abdullahi.
kai kana jin jam'iyyar.